Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Takaitaccen Tarihin Mikiya. Shirin da zai kawo muku takaitaccen tarihi akan mikiya, da yadda take shigowa cikin gari, da yadda mafarauta suke yi mata kwanton ɓauna suke kama ta. Ku biyo ni domin jin amsoshin wannan tambayoyi. Daga ni Mustapha Muhammad Adam daga tashar DZ Hausa TV. Baba, wata 'yar tambaya muke so yi maka akan takaitaccen tarihi akan mikiya da kuma yadda take shigowa cikin gari da yadda mafarauta suke kama ta.
Eh to, mikiya yi tarkonta da akwai tarkon da ake kama ta.
Kamar wani tarko kenan, baba?
Ya sai kamar yawa ake, kuma masu kauri ne da tsara. Kuma a lokacin Allah ji kan mai igiya, ga mai igiya, ga Sanin Ungo.
Baba, ko aka dan bamu labari akan wane ne shi mai igiyar nan?
Mai igiya a nan Tudun Nufa yake.
A cikin garin Kano kenan.
A cikin Tudun Nufa yake. Sannan fa wannan rimin na kurkuku. Sannan duk a gidan sarki akwai su wannan mikiyoyin.
Akwai mikiyoyi kenan a cikin.
Da kutar take zuwa nan. Dutsen Kusassasi. Ko ba ka ji ana faɗa dutsen Kusassasi?
A ina ji ana faɗa.
To akwai mai shekara 200, akwai mai shekara 100 da wani abu. Za ka san da ita duk ta je mai, ta je mai, ta je mai, ta yi sabon toho. In aka gama adadin shekarunta sai ka riƙe baki.
Ita mikiya ɗin.
Ba mai shekarunta a duniya. Mikiya ba?
Ita mikiya wato tsawon rai
Akwai mai sama da mai shekara 200 ma.
To baba, in ta shigo cikin gari ya mafarauta suke kama ta, wanda hanya suke bi ko kuma ce wanne procedure suke bi domin kama ta?
Ita abin da ake lokacin sannan da za ne ma da kaga za sai a nuna ma. To yanzu kuwa tun daga yaƙin basasa na gida da ungulu da mikiya da suka
Suka tashi.
Ya zama suka zama a wajen sojoji abinci a su suka ringa harbiya suna ta abu. Yanzu kana ganin ungulaye?
A ba na ganin ta ba.
In kai sai kai tafiya kamar mul 10 ko 30 a wani ɗan ƙauyen za ka ringa ganin su ɗaya shi ɗaya shi. Da ku ai inuwa suke wa mutane ma rumfa. Ma mace ga nan suna yin shayi, za ka sun yi rumfa. Eh, ka ga sun yi inuwa. To a lokacin da ake wannan tarkon mikiya, shi tarko mushen da za a tafi tarko da shi, za ka shiga fita daga cikin gari, to jan su ake a ƙasa. Yanzu wannan kaga wani a guje sai ka ja ta ko?
Eh, haka ne.
To wanda niyyar tarko tana sai ka ringa jin da kaɗan jaki kai ya ko doki haka aka ringa jin nauyi.
A hankali a hankali.
Ya saboda kwankwaman mikiya.
Ita mikiya ai saurin hange ne da tana da hangen nesa aka ce ko?
Eh, saboda kwankwamanta.
Amma wata karin magana ake
To shi ne aka ja jinjirin ɗan akuyawa fa, in dai da niyyar tarkon mikiya ka tafi, in dai ka dama ana kana fita daga waje bayan gari, dama sai da igiya sai a kama jan.
Sai a kama jin.
Kaga in kana ja ungulaye za ka ringa haka a sama, sannan da ungulaye suna kallo su ga inda za a je a jefa. An je an kaiwa wajen da za a yi tarko, ana jefawa kenan, ana jefawa ungulaye sun soma cida, suna yi lau lau, an suna sai a shiga ɗana tarko.
To haka ake mata tarko a kama ta.
Mushen ina tsakiya an tsana tarkuna ta ba za a ga tsuntsu a
sama ba.
To mikiya fa dan wata dawa suna na ce tsuntsu dan hawa Allah zuwa ka tafi tarkon baka tawa ko ta towa suka ya ce ga tsuntsuna da fa ga tsuntsuna an yi yan rumfa kamar nan an mata yan rumfa haka da ana in ka jance da fa ga tsuntsuna, to kenan kwa sai da cikin wannan abu yayi lif ga gorori a je riga shirga. To shi ya to da ya tuhu zai ga kula sun dare. Saboda masu waje sun zo, ai manya sun zo ja ba za su kauce.
Sai yara su gudu.
A miki ala bala na ce a ce jinjimi namijin miki ba.
Babban kenan namiji.
Namiji. In ita kana can za ka ringa jin tafiya sanya ya kwatar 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 kwatar, sai ka ga ta wannan tsuntsu ban ba shi kaiwa ba, wannan tsuntsu ban ba shi kaiwa ba, ana wutar ko kirari ba, wannan tsuntsu kaiwa ba.
To baba,
To can in ka ga ana haka, to an ɗauka an ka zarge kafa.
An sai ke shi.
Ya shiga tarkowa sai ga yana haka.
An riga an kama shi kenan.
A saba Miki Allah ya tuba, kaga jaki ko doki?
To baba, Eh.
Wala in yi haka ya cika, wala sai kaga gun ya huje.
Saboda tsinin bakin sa da
Ga tsinin baki, ga kaifi kamar reza. Isa in aka kama shi daman ana jini ina cikin tarko, kowa sai ya buɗa.
Kowa matsawa yake yi.
Kowa sai ya ɗauko gora sai ya buɗa. In ya to ya ganka ya to fu ya ka ji ta ka an doke sai an gaje da shi ya faɗi.
Da ya kawo wani tsinin bakin.
An mamake shi sannan ake zuwa. Wallahi yanzu ya zuba ma da tumbi.
To baba, tsakanin bambancin mikiya namiji da mikiya mace, menene bambanci tsakanin su?
Bambanci ai mace da yanzu kamar kana da mace ai kai ne gaba da ita.
Gaskiya ne baba.
Eh, to haka yake bambanci.
Su ma a cikin dabbobi tsakanin namiji da mace ba su da bambanci kenan.
Na duk iri ɗaya ne, sai dai kuma mace da namiji ne.
Kowanne dai haka yake. Shi kenan baba, godiya muke, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara girma.
Allah tuba Allah kai kai ka doshi miki haka kuran ya ce ka ce a ga tumbinka hannunka na yawo ba saboda kaifin baki da tsini da kaifi.
Mun gode baba. Wato dai baba, ba a dosar mikiya. Wato dai baba, ita mikiya aka tashi naɗa mata tarko, ba a dosar ta, dole sai an yi mata kyakkyawan shiri kenan.
A'a, dole ne ai.
Ba na wasa ba.
Amma ga ma amma ga abu ga wani ma gwarki za a gani ya fama na. Za to ya kaji pak an doke ta, sai kauce in ta na wannan make ta. Sai an ga tayar a kan sashi to ta an mamake ta.
Amma ki ta
Eh, ya zo a zo ana haka ya danne ga ka ya a.
To godiya muke baba.
Amma duk da haka kaga.
Akan takaitaccen tarihin mikiya da yadda take shigowa cikin gari da yadda mafarauta suke samun tarko suke kama ta. Ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku daɗaɗɗen shiri daga tashar Hausa TV, DZ Hausa TV. Mun gode.
Ya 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 ya. Ganga Habibu Lafazi. Ganga Mix. Come on.
Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga, gara gangar. Gangar gangar ganga ye ganga. Bayan na sallama, babies gayu yaya kuke? Ni ne dai ɗan Alhaji, Habib Lafazi ko riƙe. Mai waƙa mai kiɗa kun san ganga da ziga take. To ku taka rawa mana, na ga sai wani kallo na kuke. Sai ku yi haka ku yi haka, mu ba ku nishaɗi ai muke. Ko ganga ta fashe, zaƙin daga mai doka ta ne ku jini. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga, gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga.
Eh, gangar ta fashe, fa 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 ta fashe, eh. Tayar ta sace, su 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 ta sace, eh. Su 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 ta sace. Ajin da kike ja kin gani no be lie, ai igiyar ta katse. Gashi damar ta gudu kin gani kuma time din ya matse. Number one on the party, eh. Zan sako miki sauti, eh. Binin soki, eh. Zan siya miki kati.
Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga, gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga. Ko da man bana sai kiɗa, gishiri in ba kai ba miya. Maza mata ku yi rausaya, na ga kowaccen ku fa ta iya. Kwalliya ce mata, na samu fara gangariya. Ga idan ta dara-dara, sannan ga hancin ya tsaya. Yarinya kin haɗu in tana magana ta yi rausaya. Kar ku ce wani nai zuga, dan Allah kuma ku duba ku gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga, gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga. Ni zan yi cuku-cuku.
Malaysia, iya kunga kunga, mu je mu Dubai da Ethiopia. Yarinya zan yi baga baga, sauke faralin mu a Saudiya. Ko bashi zan ciyo domin mu ji daɗin duniyar gidani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga ye ganga, gara gangar, gangara gangara ganga ye ganga.
Eh, eh, eh. Huya! Oh, oh, oh. Huya! Laba, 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 laba. Eh, kun gani.
It's that mega producer on the beat. Mega Mix.
DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, na kira sau uku. Jama'a, assalamu alaikum. Na san za ku tambaye ni ku ce me yasa nake ta koda wannan channel ɗin. To, abin da yasa nake ta koda wannan channel ɗin, channel ne da yake kawo mana fina-finan Hausa masu nishaɗantarwa da comedies comedies wanda ko mai hawan jini in ya kalla sai ya ji ya warke. Da kuma waƙoƙi na Hausa wanda suke sa mu nishaɗi da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, wanda zaka kalla ka ji kayi dariya, kayi nishaɗi cikin kwanciyar hankali. Shi yasa nake ƙara gaya muku kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar an ɗaura. Kar ku manta fa, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, ku danna ƙararrawa fa. Na gode, masoyana.